To 15 ina zuwa kotu, na kai shugabannin ƙasa, na kai Jonathan kotu, na kai Buhari kotu. Saboda haka ni ba a amfani da ni, a yi gaskiya.
Amma abin da wasu kawai za su tambaya shine, tunda da ita NDC ɗin nan ba ita kaɗai bace jam'iyyar siyasa, me ya sanya ku ɓangaren ku kawai kuka sanya ma ita ainihin NDC ɗin ido ita kaɗai?
Haba kai kuma, wani irin tambaya kake yin wannan? Akwai wata jam'iyyar da ta je ta karɓi rijista ba ta applying ba ne? Ka gaya mini in akwai. Ai saboda NDC ta je ta karɓi rijista ba ta yi ko applying ba, ba ta cikita ka'idan da doka ta ce cikita ba, ba ta cikita ka'idan da constitution na Najeriya ce a ta cikita ba, ba ta cikita ka'idan da INEC ta ce ta cikita ba. Shi ne ya sa abu gashi nan kazanta, ka zo kana cewa NDC. To ka gaya mini wace jam'iyya ce wanda aka yi mata rijista ba tare da ta cikita ka'idoji ba. Ka gaya mini, in ka gaya mini zan kawo, zan kai ta ƙara ita ma.
Muna tare da Dr. Umar Ardo, a shugaban ƙungiyar ADA da ta nemi ainihin hukumar zaɓen Najeriya INEC ta yi mata rijista a matsayin jam'iyyar siyasa. Dr. Umar Ardo, barka da ziyartar DW Hausa.
To barka da Abdullahi Garba.
Dr. Umar Ardo, ƙungiyar ku ta ADA, wato ADA kenan a taƙaice, ta ainihin garzaya kotu, hukumar zaɓen Najeriya INEC domin ainihin ta yi mata rijista. Amma ainihin ita hukumar zaɓen kuna magana cewa kamar bata ainihin yi maku ko kuma bata dubi buƙatar ku ba ta yi maku rijista. Yaya abin nan yake ne?
Lallai mun shigar da neman a yi mana rijista a INEC, kuma mun yi dukka abin da ya kamata a yi, mun cikita dukka ƙa'idodin da ya kamata a cikita, mun biya dukka kuɗaɗen da ya kamata a biya, kuma hukumar zaɓe ta rubuta mana ran 11 ga watan Septemba kan cewa mun cikita dukka ƙa'idojin kuma mun qualifying. Don haka za mu shiga a tsawo na biyu, wato shine mu zo mu kawo executive namu gaba ɗaya a ofisoshinmu da kuma takardunsu da dukka abun da muka yi claiming, sannan mu je su zo su duba, then su ba mu rijista. So muka zo muka yi, muka gama komai wannan, sannan kawai katsam sai aka ce banda mu a cikin wanda aka za a yi wa rijista. In fact ma ba ta yi wa ko ɗaya ba ma rijista, ko ɗaya tos ba ta yi ba. Aka rusa mu dukkanmu mu 14. So sai muka garzaya kotu. Bayan muna kotu a February, sai suka ce sun yi rijistan guda biyu. Ɗaya kan cewa su sun yi mata rijista a gashin kansu. Sannan ɗaya kuma sun ce kotu ce ta ce a yi mata rijista. To ba mu da damuwa da abun da kotu da abun da suka yi. Amma wanda kotu ta ce ta yi wa rijista, wato Nigerian Democratic Congress, NDC. NDC baccin ta rubuta letter of intent nan, ba ta ma yi application ba, ba a yi shortlisting nata ba, ba ta yi shiga portal na INEC na registration ba, ba ta yi submitting dukka abun da constitution na jam'iyya, abin na ƙasa, da kuma Electoral Act da kuma guidelines na INEC suka yi ba. Wato misali kaman constitution, kaman manifesto, kaman executive membership ɗinsu, kaman biya, so, babu abin da suka yi. Katsaf an ce kotu ta ce ta ba da a yi mata rijista. So shi ne ba mu yarda da wannan ba, don babu yadda za a yi mu yi abu, mu cikita, mu yi komai, mu bi ƙa'ida a komai, sannan wa'inda ba su yi ba, gashi nan zahiran ba a yi ba, bai ma applying ba sam, an ce a ba su rijista. To wannan ƙazantar ne ta yawa.
Idan kana tare da mu, Dokta, kun yi barazanar cewa za ku kai ainihin ita jam'iyyar NDC ƙara kotu bayan hukumar zaɓen Najeriya ta yi mata rajista. Hausawa na cewa wai hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ita NDC ɗin nan wasu za su ce ai ba ita ce ta yi kanta rajista ba, hukumar zaɓe ce ta yi mata ainihin rajista. Me ya sanya ba za ku kai hukumar zaɓe ƙara ba, za ku kai ita ainihin ita jam'iyyar NDC ƙara kotu?
Ai ba mu ce za mu kai NDC kotu ba. Mu ai yanzu ba wai ƙara za mu yi ba, sai dai mu ɗaukaka ƙara. Saboda kotu a Lokoja ta riga ta zauna baccin NDC, ba ta aje gaban kotu ko menene ba. Duk abin da constitution ta ce ta a ajiye a gaban kotu, billahi lazi ko ɗaya ba su aje ba. Duk abin da Electoral Act ta ce a kawo a kai ba, ba a kai ba. Duk abin da guidelines na INEC suka yi, ba a kai ba. Kawai aka je alkali sai ya ce shi ya yi, ya bayar. To, abin da na lura shine wannan alkalin ya yi ɗan garinmu ne ma, ɗan Adamawa ne, ɗan Jada Local Government ne. Secondary ɗaya muka yi, ba wannan ba ne. Ya zauna a Bayelsa sa'ilin da shi shugaban NDC yake gwamna. Daga wajen ne aka mai da shi Lokoja. So sai aka bi shi a Lokoja, aka je aka ajiye mishi wannan, sannan ya yi wannan hukuncin nan. Don haka mu ɗaukaka ƙara za mu, tun da INEC kawai ai aka kai kotu. Don haka za mu je mu ɗaukaka ƙara, mu roƙi kotu ɗaukaka ƙara ta ba mu uzuri da ko da yake mu ba members ba ne, ba party ba ne a wannan, amma muna da interest. Interest me namu? Interest namu shine mun cikita ƙa'idoji, abinda muka nema shine suka nema, mu mun cikita, su ba su cikita ba, amma kotu ta ce a ba su. Mu cikin kuma cikin kwana 32 aka da shigar karansu da ba su shari'a. Mu mun shigar da ƙara da ba a ba mu ba, yau wata 5 har yanzu ba yanke mana shari'a ba. Don haka iri abubuwan nan su ne suke kawo iri rashin zaman lafiya a ƙasa. Shi ƙazantan ya yi yawa. Tun da nake na san ana ƙazanta a harkan gwamnati, amma billahi lazi ƙazantan rijistan ɗin wannan zuwa kotun su ba su abin nan shari'a har su dawo, kuma INEC a take ta ce ba za ta yi ɗaukaka ƙara ba, ta ba ta rijista, ta ba ta certificate. Sannan abun mamaki shine in ka duba website ɗin INEC za ka ga shugabanninsu duka INEC ta yi by court order, by court order, by court order, kuma babu court order nan. Saboda me? Saboda sa'ilin da za su yi submitting, ba su yi submitting ɗin sunayen nan ba. Sai da bayan an raba aka ba su rijista ne, sannan su zo kawai su zauna gidajensu suna sa sunan da suke so duka suka je suka ba INEC. To ta ya za a ce wai za mu zauna ƙasar nan idon ƙasar nan ta zauna lafiya? So shine mu abun da muke ciki. Mu mun kashe dukiyoyinmu, na kashe kusan miliyan 200 a wannan abu. Mun buɗe offices a kowane state a Najeriya.
Dokta, yanzu misali abinda wani zai tambaya shine wannan korafin da kuke yi, hukumar zaɓe ce ta Najeriya INEC kuke ganin laifinta, ko ita jam'iyyar NDC da ainihin aka yi ma rajista kuke ganin laifinta?
Mutum uku ne, mutum uku ne, da NDC da kotu da kuma hukumar zaɓe, dukansu uku su ne masu laifi. Kuma mun ɗaukaka ƙara, za mu ɗaukaka ƙara, kuma za mu ɗaukaka ƙara, mu kai ƙaran hukumar zaɓe, sannan mu kai mu yi attaching ɗin, mu yi abun nan, mu haɗa da ita NDC. Tunda ba za mu kai kotu ƙara ba, ɗaukaka ƙaran shine kai kotu ƙara.
Yanzu misali wannan dambarwar da ake ta yi, ita jam'iyyar NDC menene laifinta, tunda dai ba ita ce ta yi kanta rajista?
Ta yaya mai laifinta? Ita ba ta da regulation na yadda ake rijista ne? Ka rubuta leta ɗaya kawai daga wajen kawai ka zama rijista? A ka dubi abun da Justice Murtala Nyako ta yi mana. Ai abun da Justice Murtala Nyako ta yi shine daidai. Da aka kai ƙara, Justice Murtala Nyako ta ba da doka, ta yanke shari'a kan cewa INEC su je su buɗe portal nata, wayannan su gama rijistan su. Shine da ya kamata a yi a Lokoja. Amma kawai daga leta guda ɗaya, takarda guda ɗaya tas.
Sannan ku ce wai an ba da rijista? A ina aka taba yin haka? Wani ƙazanta ne ka taba gani kamar haka?
Abinda wasu kawai za su zarga shine watakila kuna zanne da can baya tun lokacin da ainihin aka yi ma ita NDC rajista ba ku yi magana ba, sai yanzu da kuka yi ganin cewa kamar wasu daga cikin jigajigan siyasar Najeriya sun fara komawa cikin jam'iyyar NDC din.
An yi wa NDC rijista ran 5 ga watan February. Ran 6 ga watan February, the next day, na je Arise na kalubalanci wannan abu. Ai ni ba wai don wannan ba wai wannan don wannan ba. Na kalubalanci wannan abun tun ran 6 ga watan February. Kwana ɗaya bayan da aka fitar an kan cewa an yi wa NDC rijista. Don haka wannan ba na cikin wannan, ban ma san waye ne wa yake so ya shiga NDC ba. Ƙazantar ne ba, a duk jam'iyyar da za ta yi iri wannan rijistan, wani irin gwamnati kake ji za ta kafa? In za ta yi rijistan kanta a rashin gaskiya, to ai gwamnatin da za ta kafa ba gwamnatin da za ta yi gaskiya ba ne, saboda ainihin gaba ɗaya rashin gaskiya ne shine foundation.
Amma dama kawai abinda wasu za su ce shine watakila yanzu hankalinku ya karkata, wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa na Najeriya sun fara komawa ciki. Shi ya sanya wasu za su zargin cewa anya ko ba wani irin abun nan ba ne da wasu ke kira da kila abun ganan na siyasa haka.
Babu wa'inda ba su sani ba, ai na riga na gaya maka. An yi wa NDC rijista ran 5 ga wata, ran 6 ga wata na je gidan talabijin na ce babu, ba kyauta ba, kuma na bayyana wannan abun. Na yi shi a Arise, na yi shi a Trust Television, na yi shi a Channel Television, na yi shi a jaridu. Wannan tun February ina kan wannan, ba yanzu ba ne. So kuma ina maka magana saboda kai ka neme ni mu yi maganan nan, kuma duk wanda ya neme ni in bayyana zan bayyana. Ba wai ai na nemi yan jaridu ba, don da ku kuka neme ni, ko ba haka ba?
Amma Dr. Umar Ardo, abinda wasu za su zargi shine watakila kai tunda kai ba ɗan jam'iyyar NDC ba ne a halin yanzu, wasu za su yi zargin cewa anya kuwa ba gwamnatin Bola Tinubu za ta yi amfani da kai ba domin wargaza ita jam'iyyar NDC ɗin, kamar yadda wasu ke zargin cewa an yi amfani da Nafi'u Bala ana wargaza ko kuma za a wargaza jam'iyyar ADC.
Ka san abun mamaki? Ni a kai a raina ina gani kawai ma NDC ɗin Tinubu ne ma yayi. In ba gwamnati na bayan wannan abun ba, ta yaya ba ka yi applying ba? A baka sannan baka a baka rijista, ba ka yi applying ba. Sannan ka je kotu baka aje ko menene abunda constitution, abunda electoral, abunda guidelines suka ce ka aje ba, kotu ta ce ta baka shari'a. Sannan ka dawo INEC, INEC ta ce mun baka certificate kuma ba za mu ɗaukaka ƙara ba. Ai wannan sai dai gwamnati na bayan jam'iyya, kuma gaba ɗaya kowa yana zargin kan cewa da hannun gwamnati a cikin wannan abun. Don haka ba mu ba ne, kuma ni na fi ƙarfin wai gwamnati ya amfani da ni. So 15 ina zuwa kotu, na kai shugabannin ƙasa, na kai Jonathan kotu, na kai Buhari kotu. Saboda haka ni ba a amfani da ni, a yi gaskiya. In ba an tsaya a kan gaskiyar nan ba, billahi lazi haka ƙasar mu zai dinga tafiya. Don haka kar wani ya ce ma wanda duk ya yi wannan magana bai ma san da wanda yake magana ba.
Amma abin da wasu kawai za su tambaya shine tunda da ita NDC ɗin nan ba ita kaɗai bace jam'iyyar siyasa, me ya sanya ku ɓangaren ku kawai kuka sanya ma ita ainihin NDC ɗin ido ita kaɗai?
Haba kai kuma, wani irin tambaya kake yin wannan? Akwai wata jam'iyyar da ta je ta karɓi rijista ino ba ta applying ba ne? Ka gaya mini in akwai. Ai saboda NDC ta je ta karɓi rijista ba ta yi ko applying ba, ba ta ciki ta ka'idan da doka ta ce cikita ba, ba ta ciki ta ka'idan da constitution na Najeriya ce a ta cikita ba, ba ta cikita ka'idan da INEC ta ce ta cikita ba. Shi ne ya sa abu gashi nan kazanta, ka zo kana cewa NDC, to ka gaya mini wace jam'iyya ce wanda aka yi mata rijista ba tare da ta ciki ta ka'idoji ba. Ka gaya mini, in ka gaya mini zan kawo, zan kai ta ƙara ita ma.
Amma dama abin da wasu ke cewa shine idan haka ne, tunda ba ita kaɗai ke yin rajistar nan ba, ko kuma ita ne ma ta aka yi mata, me zai hana ku takaita a iya hukumar zaɓen Najeriya INEC kaɗai a ƙarar da za ku shigar, sai ku haɗa hada jam'iyyar da aka yi ma rajista?
Haba kai kuma, that means baka ma san abin da yadda ake kai ƙara ba. Ai in an kai ƙara, Ita wannan NDC ai ita ce beneficiary na abin da INEC ta yi. Don haka dole ne a hada da ita, saboda ita ce beneficiary. A to, in ba hada da ita ba, me ya kai?
Dokta, a ƙarshe wani sako gare ka ga ainihin 'yan Najeriya dangane da wannan dambarwa?
Duk wanda yake so ya shiga jam'iyyar NDC ya san kan cewa NDC ba ta sami rijista a hanya ba. Ta sami rijista ne ta hanyar ƙazanta, ta hanyar da bai da kyau. Sai dai waɗanda suke so a ci wannan ƙazanta, to bismillah, a je a shiga. Amma duk wanda yake so ya yi gwamnati cikin gaskiya, cikin adalci, cikin justice, wato adalci, to ya guji wannan, saboda ba za a bari ba, ba za a bar wannan abun ba. Ya kamata dukkanmu mu tashi mu ce ca ga rashin gaskiya. Dukkanmu mu tashi mu ce ba mu yarda ba a rashin gaskiya, ko da rashin gaskiya nan zai amfane mu ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.